Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Suke kulle-kullen yadda za su zo su haddasar da fitina, su haddasar da tarzoma.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na gargaɗi ga su 'yan daban da masu ɓatanci da kuma 'yan tada zaune tsaye da su ƙauracewa jihar Kano.
Za mu tsaya tsayin duka mu tabbatar an ɗauko wayannan ayyukan nasu an.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, hankula suka karkata zuwa zaɓen gwamna da na majalisar dokokin jihohi. Sai dai kuma gabanin wannan, a wannan rana an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, na wasu kalaman kare kai dangane da batun shan kayi da wasu daga cikin manyan jam'iyyar suka riska a wancan zaɓe. Yayin ganawarsa da sashen Hausa na BBC, Sanata Abdullahi Adamu ya ce hakan ba komai ba ne a siyasa illa dai kwanton ɓauna domin sake shiri a harkokin zaɓe na gaba. Kuma jam'iyyar ta APC ita ce ke zaman ja gaba wajen lashe zaɓen shugaban ƙasa wanda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya lashe da mafi rinjayen ƙuri'a. To amma wancan nasara ta sanya a wannan rana ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci wani tattaki zuwa ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC domin nuna rashin gamsuwa da yadda wancan zaɓe ya gudana. A nan Kano ma dai, kamar yadda aka sani, hankula sun karkata ne ga zaɓen 11 ga wannan wata, wato dai zaɓen gwamna da na majalisar dokokin jiha, wanda tuni muka jiyo kowace jam'iyya na ci gaba da ɗaura ɗamara wajen ganin laya ta yi kyawun rufi. Sai dai kuma jam'iyyar NNPP da ke zaman babbar jam'iyyar hamayya ta gudanar da wani taron manema labarai wanda a ciki take wani ankararwa na kifi na ganin ka mai jar koma dangane da sha'anin wancan zaɓe da ke tafe, kamar yadda Dr. Abdullahi Baffa Bichi ke wannan jawabi.
A cikin wannan hali da ake, wasu marasa kishi daga jam'iyya mai mulki a wannan jiha tamu ta Kano suke kulle-kullen yadda za su zo su haddasar da fitina, su haddasar da tarzoma, su sake yin abin da suka ga dama kamar yadda suka taɓa yi a shekarar 2019 a zaɓen gwamna. Mun yi imanin cewa al'umma ba za su bari ba, amma muna ganin muna da wajibci a kanmu mu fito mu bayyana wa duniya, mu bayyana wa shugabanni, musamman shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro, waɗannan abubuwa guda bakwai na makarkashiya da ita wannan jam'iyya mai mulki a jihar Kano suke shiryawa domin su bata zaɓe a Kano. Na ɗaya, sun ɗauko hayar 'yan daba da 'yan tauri daga ƙasar Nijar, daga ƙasar Chadi, daga jihar Bauchi, daga jihar Gombe, daga jihar Katsina, daga jihar Kaduna. Jami'an tsaro sun san cewa suna nan sun zo. Muna kira a gare su lallai lallai su tabbata cewa ba a bar waɗannan mutane sun yi ta'addanci a wannan jiha tamu ba. Jihar Kano ba jihar da ya kai ta zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. A wannan hali da ake ciki, mun sani cewa jami'an tsaro da suke a wannan jiha duk wacce zai yi ya ci galabar su ta hanyar cin hanci da rashawa, ta hanyar barazana, ta hanyar bi ta kan shugabanninsu a Abuja yana ta yi, amma har yanzu da muke wannan magana ya kasa yin nasara akan wasu daga cikinsu. Kuma a wannan gaba muna so mu jinjina wa sifetan 'yan sanda na ƙasa, saboda duk inda za a bi wannan gwamnatin ta jihar Kano za ta yi, ta ga ta canza masa ra'ayi, ta ga ta gurɓata tunaninsa, ta ga ta ribato shi da cin hanci da rashawa, ta yi ta yi ta yi ta yi ta kasa. Jajircewa da ya nuna da kishin ƙasa da gogewa akan aiki, wannan abu ne abin burgewa ne da 'yan sandan da suke a ƙarƙashinsa, domin sun tabbatar da cewa su masu kishin ƙasa ne, kuma sun tabbatar da cewa su ba za a yi amfani da su a tada zaune tsaye ba, ba za a yi amfani da su kuma a sacewa al'ummar jihar Kano ƙuri'a ba.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, jigo a jam'iyyar NNPP Kano. Ita ma dai rundunar 'yan sandan Kanan an jiyo tana faɗin ta samu wasu rahotanni kan yadda wasu 'yan siyasa ke shirin yin amfani da ɓata gari domin tayar da zaune tsaye a yayin zaɓen. A don haka kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ke wannan gargaɗi.
Ta samu wasu rahotanni akan cewa wasu 'yan siyasa na shirin kawo 'yan daba daga wasu gurare zuwa jihar Kano domin tayar da tarzoma a zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha wanda za a yi ranar Asabar. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na gargaɗi ga su 'yan daban da masu ɓatanci da kuma 'yan tada zaune tsaye da su ƙaurace wa jihar Kano, domin kuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ba za ta gajiya ba wajen maganin duk wasu tsageru da za su tada hankalin al'umma.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano kenan SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Batun zaɓen da ya bayar da dama ga shugaban ƙungiyar Shatima Safat Group, wato Honorable Abubakar Kogo, da ke kira ga al'ummar Kano wajen mara baya ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Shi wannan ɗan takarar gwamna namu na jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, mutum ne wanda dukkanin 'yan takarkarin nan na gwamnoni na jihar Kano, daga kan shi Malam Ibrahim Shekarau, da kan shi Rabiu Kwankwaso, da kan Abdullahi Umar Ganduje, gaba ɗaya sun yadda mutumin kirki ne. Dukkanin su babu wanda bai aiki da shi ba, kuma babu wanda bai gama lafiya da shi ba. To saboda haka kaga duk adawar da ke tsakanin Shekarau da Kwankwaso ya sa bai hana Kwankwaso ya ɗauko shi ya mai kwamishina ba. Sannan kuma shi kansa mai girma gwamna Ganduje ya ɗauke shi ya bashi a kujerarsa, da aka zo yanayi ya canja aka ɗauke shi aka mai deputy gwamna. To kaga duk gaba ɗayan sun tabbatar da nagartarsa, sun tabbatar mana da shi mutumin kirki ne, kuma duk cikin su babu wanda zai fito ce shi ba mutumin kirki ba ne, kuma babu wanda zai fito ce ga abin da wannan ɗan takarar gwamna namu Nasiru Yusuf Gawuna ya masa. Ranar zaɓe su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ka kamar in ka ɗauki misali irin su Garzalin Muwaffaq ɗan nan wanda yake Kantin Kwari, in ka ga yadda yake fama da jama'u, yadda yake faman ɗauki ba daɗi akan wannan bawan Allah, to abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Dan in ka kula mutanen da suke ƙarƙashin sa sun kai kusan ma'aikatan ƙaramar hukuma. To irin waɗannan mutanen ne a jikin Gawuna, irin su Alhaji Nura Asa Tex ɗin nan, Nura Mai Turare, wanda shi ma irin ɗawainiyar da yayi da harkar mataimakin shugaban ƙasa da irin gudunmawar da ya babbayar domin a kai ga nasara.
Ba wai ga Honorable Abubakar Kogo ba, shi ma dai SA Ibrahim Gwabso Ƙofar Ruwa ya shigo da faɗin in dai cancanta kana wanke duba, to fa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine amsa.
Dole ne zan yi kiran jama'an mu na jihar Kano gaba ki ɗaya rankwata kwaf, dan Allah dan Annabi kakku burudi na ihu na jam'iyyar wannan masu jajayen kayan. Ku zo ku zaɓi Gawuna da Murtala Sule Garo, alheri ne ga jihar Kano. Wayannan mutane idan ka duba za wannan mutane ne masu kirki wanda ya kamata a zaɓe su a jihar Kano. Bai kamata a ce mutum ita na rudin abin da zai zama hayaniya a rayuwa ba.
Amma misali baka jin jam'iyyar wai ta fara ganin iya gudun ruwanta a zaɓen da ya gabata?
Yau wannan ai tsautsayi ne, ka san shi duk rayuwar duniya da ka sani akwai abin da zai Allah zai jarraba ka akan sa. Amma ni dai ina ga al'ummar jihar Kano, Gawuna Murtala Sule Garo su ne alheri a jihar Kano. Yanzu ka to karamar hukuma ta Dala, kamar inda wannan shugabannin namu suke ta tiritiri da mutanen gidan Gawuna, ai kaga alheri ne a jihar Kano. Da haka ina kiran mutanen karamar hukumar Dala, ku zaɓi Gawuna alheri ne, ku zaɓi Murtala Sule Garo alheri, jam'iyyar APC alheri ce a jihar Kano. Kar ku damu da duk abin da ya faru, duk abin da ya faru za a gyara. Gawuna Garo in ya karɓi jihar Kano, korafi ya kare, alheri zai zo wa mutanen Kano. Kowa muna gaya mar a hau jirgin Annabi Nuhu a tsira a jihar Kano.
Ibrahim Gwabso kenan SA a shugabancin karamar hukumar Dala, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Addawullahi Baba News ya shigo da faɗin nasarar jam'iyyar APC tana samuwa ne ta hanyar jajircewar wasu mutane.
A bisa yadda yake taimakon tsarin nan namu na jam'iyyar APC. Yau ina ga maka Malam Ja'im, idan ka ga ranar da aka zaɓen shugaban ƙasa Malam Ahmadu Tinubu, yadda ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara da members ɗin wannan ƙungiya da shi kansa shugaban ƙungiyar na jihar Kano Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle, yadda suka tsaya tsayin daka dan ganin cewa Malam Ahmadu Tinubu ya zama zababben shugaban ƙasar Najeriya. Yau cikin ikon Allah, cikin amincin Allah, Allah ya karɓi addu'a al'ummar ƙasar Najeriya, Allah ya azurta al'ummar ƙasar Najeriya da Malam Ahmadu Tinubu ƙarƙashin jagorancin Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle, shugaban ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara, yadda kullum ya tsaya tsayin daka dan ganin nasarar Tinubu ta tabbata. Yau nasararsa ta tabbata. Yanzu abin da ya rage nasarar Dr. Nasiru Isu Gawuna Ubanya Hayanin Babi Numbabi za ta dawo namba ɗaya da Allahu ƙarƙashin jagorancin Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle, Matawalle na Baba Ganduje, Matawalle na Dr. Nasiru Isu Gawuna.
Amma fa ƙungiyoyin da kansa aka je suna korafi cewa wai ba a yi da su ba a zaɓen da ya gabata.
Billahi lazi la ila illa, ko an yi da ƙungiya ko ba a yi da ƙungiya ba, shi Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle kuɗin sa yake sawa domin kare mutunci da mutuntakar jam'iyyar mu ta APC. Kuma yana mai tabbatar maka Malam Ja'in, mai girma Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle, wannan Asabar din mai zuwa ina mai tabbatar maka ranar da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna fito ranar zaɓe, ku zaɓi mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna.
Addawullahi Baba News kenan.
Wanda batun tallata APC da ya sanya Comrade Ahmad Dauda Lawan ya shigo da faɗin tawassali da ayyukan Gandujiya ya sanya suke fata ga al'ummar Kano.
Dukkanin wani zaɓe in ya zo, a zaɓi cancanta, ka zaɓi wanda zaka je gaya wa Allah dalilin zaɓarsa. Hakan ne sa al'ummar jihar Kano suke ta ƙoƙari gurin zaɓar gwanina Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Galadima Garo. Da wayannan bayan Allah, idan Allah ya ba su dama suka zama shugabanni a jihar Kano, kowa ya riga ya san cewa mai girma dubuti gwamna jajirtacce ne, kuma ya san aikin nan, kuma in Allah ya ba shi dama zai kwatanta irin abin da ya a lokacin da ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda dukkanin wani ɗan Nasarawa ya san irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah yayi lokacin da yake shugaban ƙaramar hukuma. Sannan dukkanin wanda yake ɓangaren agric ya san irin ƙoƙarin da bawan Allah nan yayi lokacin da yake kwamishinan agric. Mu al'umma jihar Kano mun san irin ƙoƙarin da yake mu da muke cikin gwamnati in mai girma gwamna baya Kano a matsayin sa na deputy gwamna. Da wannan muke tawassali da waɗannan ayyuka da mai girma deputy gwamna yayi, muke so al'umma jihar Kano su fito ranar 11 ga wata su zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Kano. Mu za mu ƙara tabbatar da al'umma mun tsaya tsayin daka an yi musu ayyukan da ya kamata, kamar yadda ya faɗa cewa zai ɗora akan ayyukan mai girma Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma Shakundum Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ina mai tabbatarwa za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar an ɗauko wayannan ayyukan nasu an ɗora akai, kuma kamar yadda ya faɗa, inda kurakurai zai gyara wannan kurakuran nasu.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, mashawarci kan ayyuka ga gwamnatin Kano, kuma kalaman nasa za a iya cewa sun yi daidai da na wakilin Gwale a zauren majalisar dokoki, wato Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo.
Muna sake tunasar da al'ummar jihar Kano akan zaɓen da za a yi na ranar 11 ga watan Maris, wato zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, da lalle su fito su zaɓi jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, domin 'yan takarkarinmu na wannan jam'iyya ingantattun 'yan takara ne, kuma su ne suke a cikin gwamnati, suka san tsare-tsare da programs na gwamnati, wanda idan Allah ya tabbatar musu kawai ɗorawa za su. 'Yan kasuwa, ku fito ku kare kanku daga mutanen da suke ikirarin idan Allah ya ba su wannan dama za su zo su rurrushe muku guraren sana'o'inku, su hana ku gudanar da kasuwancinku kamar yadda kuka saba. Ya kamata mutanen nan na masarautun jihar Kano guda huɗu sababbi da aka kirkira, ku fito ku kare kawunanku daga mutanen da suke cewa in sun samu dama za su rushe waɗannan masarautu. Waɗannan masarautu ko ba komai sun kusatar da gwamnati da ci gaba ga yankunan karkara, domin muna kallon yadda hedikwatocin masarautun nan aka mai da su tamkar cikin birnin Kano, sun samu bunƙasar tattalin arziki kuma sun samu kayayyakin more rayuwa. Gashi har ma masu saka hannun jari ne daga ƙasashe daban-daban suke zuwa yankunan karkara don bunƙasa waɗannan garuruwa.
Wakilin Gwale kenan a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo. A ƙaramar hukumar Gwalen kuma Comrade Awwal Yahaya Dorayi ya shigo da ci gaba da tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Mutanen Kano sun fito sun nuna wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna halacci, sun cicciɓa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Bila, kuma sannan sun ce su a shirye suke 11 ga watan March shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zo su rama mai alkhairi da alkhairi, shi ma su cicciɓa shi zuwa gidan gwamnati. To alhamdulillah bisa kullu halin, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗabi'unsa na gari da tsoron Allahnsa shi yake kai shi wannan matakin, saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna banda talaka babu abin da yake ransa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun lokacin da ya shugaban karamar hukuma shine ya fara aje tarihin raba scholarship. A cikin wanda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya taimaka ya ba scholarship da akwai manya-manyan lauyoyi na ƙasa, akwai manya-manyan lauyoyi na jiha, akwai manya-manyan mutanen da suka zama Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine salar zaman su manyan mutane. Ya taimaki 'yan talakawa, ya taimaki al'ummar jihar Kano, har 'yan local government din da ba nasa ba sun rabauta da wannan tagomashi na alkhairi na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Don haka mu duk wanda ya zo ya tsaya takara a wata jam'iyyar da niyyar neman gwamna a wata jam'iyyar, wallahi mu a siyasance mun san hassada ake wa mutanen jihar Kano, saboda an ga mutum adali nagari wanda ba san zuciya ne a ransa ba, ya zo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tsaya takara don ya ciyar da jihar Kano gaba, wani ya zo ya tsaya takara shi ma, wallahi mu a siyasance mun san hassada ake wa mutanen Kano.
Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi kenan daga APC ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai kuma wasu al'ummar wannan yanki na cewa har yanzu batun wake da shinkafar siyasa yana nan daram, domin kuwa injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga ya shigo da tallata Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo, ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar PDP.
Ina kiran 'yan mazaɓata, ina kiran 'yan ƙaramar hukuma ta na Gwale, idan Allah ya kai mu ranar zaɓen nan, ina mutanen Ƙofar Kabuga, ina mutanen Dukawuya, ina al'ummar unguwar Ja'in, uwa uba ina mutanen Ɗorayi. Ina gaya muku Allah ya amsa addu'ar mu, ga abin da muke roƙa Allah ya azurta mu da shi a takarar nan fa ta majalisar jiha. Ku fito mu zaɓi Alhaji Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo, shine mutumin da ya cancanta ya zama jagoran al'umma a ƙaramar hukumar Gwale. A ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, mu ba maganar jam'iyya muke ba. Nasiru Isu Gawuna shi zami a matakin gwamnan jihar Kano. Idan Allah ya kai mu ranar zaɓen nan fa, abin da nake so na nuna muku, idan ka ji an ce yau ga ɗan takara ya je gurin ta'aziyya, Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo ne.
Idan aka ce maka yau ga ɗan takara ya zo gurin da za a koya wa mata sana'a ya ba su jari, Abdulhadi Dalhata Awilo ne. Kai duk kankantar ka a rayuwa idan za ka yi aure, Awilo zuwa ɗaurin auren ka yake. Shine mutumin da ya cancanta mu zaɓe shi a wannan kujera. Kada mu sake mu kuskure.
Amma ina misali ɗan takarar wannan kujera a jam'iyyar ka ta APC?
Ina kiran Abdullahi bin Zubairu, ka fito ka yi mubaya'a ga takarar nan ta Awilo domin ya fi ka cancanta. Ka fito ka gaya wa al'umma shi ya kamata a zaɓa.
Jam'iyyar taku kana so ka ce kenan ta ajiye ƙwarya ba inda ta dace.
Alhaji, dole mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, magana ake ta mutumin da zai tsamo kitse daga cikin wuta.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na ci gaba da nata shirin domin dai haɗuwa a bakin akwatu, wanda ta sanya Honorable Bashir Sanata ke kira ga Kanawa wajen gudanar da zaɓe cikin doka da oda.
Muna godiya da 'yan fansho kamar yadda kuka fitar da sanarwa a ƙungiyance da kuma ɗaiɗaikunku muke jin ra'ayinku kan cewar lokaci ya zo da za ku yanke wannan gwamnatin hanzari na ƙin zaɓar su da kuma juya musu baya, musamman a ranar Asabar da za a yi zaɓen gwamna. To wannan abu ya yi daɗi, amma fa ku sani bayan tiya akwai wata cacar, domin in ku ba ku zaɓa ba, kar ku yadda a yi amfani da yaranku wajen ganin an ba su ɗan tamatta'i sun je sun zaɓar muku, domin idan suka zaɓar muku to ba ku kaɗai ba, ba mu kaɗai ba, gaba ɗaya jama'ar jihar Kano sun jefa mu a halin ni'yasu. Shi yasa muke kira da kowane uba ya kira 'ya'yansa ya labarta masa irin yadda ake mai zaftare a kuɗin fanshansa da kuma yadda ake hana 'yan uwansa garatuti wanda suka yi aiki lafiya suka gama. Kuma kana kallon gwamnatin nan yanzu, in banda ma dai ganganci da rashin sani da kuma masu ke kasasshiyar zuciya wayanda idan jifa ya wuce kansu ya faɗa kan kowa, wanda suke tunanin me za su samu ba me al'umma za su samu ba, waye zai kuma sa hannunsa a APC?
Amma ana ganin kamar wai aikace-aikace jam'iyyar tana da wato hannun da za ta iya nunawa ko kuma kafar da za ta iya takawa.
Ai da sun yi aikin da za su nuna da shi za su yi kamfen. Rashin yin aikin da za su nuna wanda ido zai gani, hannu ya taba, kafa ta taka, shi yasa suka kasa gane me za su yi, sai tunani na ɗebo 'yan ta'adda dan a zo a yi banga a kwaci zaɓe.
Honorable Bashir Sanata kenan jigo a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai babban Alhaji Sagagi ya shigo da kira ga al'ummar Kanawa da su yi karatun ta nutsu wajen mara baya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A jihar Kano suna ba ku atamfa, suna ba ku kuɗi, suna ba ku garin masara, suna ba ku shinkafa 'yan jam'iyyar APC, amma haka kuka zo kuka zaɓi jam'iyya mai kwandon kayan daɗi. Yanzu ma ya ce in sun ba ku ku karɓa, ranar zaɓe ku fito ku zaɓi Abba Kabir Yusuf, saboda da a shekara 8 ba su ba ku ba, yanzu kuma za su zo su ba ku ku ci na kwana ɗaya.
Ba ku bayar ba ga misali.
Su dawo su sake gasa al'ummar jihar Kano. To ta Allah ba tasu ba. In Allah ya da Abba Kabir Yusuf shine gwamna a jihar Kano nan da kwana 6 da yardar Ubangiji.
Batu ake fana wala Allah kamar kun tsorata ne shine kuke batun suna ba da kaza, suna ba da kaza.
Malam, an sake tunzura 'yan kwankwasiya. 'Yan kwankwasiya ba matsorata ba ne, 'yan kwankwasiya jajirtattu ne, ba wanda ya sai razanar da 'yan kwankwasiya. Ina so in gaya maka 'yan kwankwasiya da mutanen jihar Kano yanzu gashi a wayata mutum 794,000 suna azumi tun ranar Asabar suke wa Abba azumi na Abba ya ci. Wane ne dan Najeriya ake masa wannan? Yara da matasa da mata da maza an ɗau azumi tun ranar Asabar. Waɗannan sun isa su murɗe mana
Su ka san shirinsu da kake wannan batu?
Muna so mu gaya musu duk shirin da suke wallahi a gidan gwamnati mun sani. Akwai wani babban gida a jihar Kano, gidan da muke girmamawa, gidan da muke mutuntawa, amma an ce suna karɓar ƙuri'un matasa na cikin gidan suna kwacewa saboda ba a zaɓi jam'iyyar APC ba. To mun sani, muna da sanayya, kuma za mu ɗau mataki da yadda Allah.
Zargi ne kuke yi?
Jami'an tsaro muna gode muku, mun gamsu, mun yadda kun ɗau mataki wanda za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan Honorable Babban Alhaji Sagagi. Jam'iyyar NNPP da yana ci gaba da samun talla, musamman da muka jiyo Zaharaddini Sani na cewa zaɓin Abba Gida Gida shine mafita ga al'ummar Kano.
Kira ga matasa, zaratan matasan da suke jihar Kano, 'yan mata, zawarawa, ɗalibai da 'yan kasuwa, kai har ma da 'yan kishin ƙasa. Mu tabbatar ranar 11 ga watan uku mun fito mun yi ruwan ƙuri'a ga Injiniya Abba Kabir Yusuf don tabbatar da nasararsa, domin zai ɗora daga ayyukan alkhairi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wurin taimakawa ɗalibai ilimi kyauta, mata za su haihu kyauta, da ci gaba da auren zawarawa da kore siyasar jagaliya a faɗin jihar Kano. Kar mu kuskura mai gangancin zaɓar mota ba fasinja, domin yayi rantsuwa zai ɗora daga ayyukan mai gidansa, kasuwanni da wuraren amfanin al'umma. Kar mu sake mu zaɓe shi, mu ƙaurace musu domin gujewa siyasar jagaliyanci da dabanci a faɗin jihar Kano.
Amma wai batun aikace-aikace aiki, misali hannu ya taɓa kafa ta taka, ana ganin fa kamar wannan gwamnatin ta yi rawar gani.
Ha ba wani aiki, wannan ai abin da ake kira shi suka aika aika, ai aiki a Ƙasa sai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar birni mu fito mu zaɓi Katafila sarkin aiki, ina kake aiki, ina za ka aiki, wato Injiniya Sarki Aliyu Daneji, mai taimako, mai cika alkawari. Ya kamata mu fito mu zuba masa ruwan ƙuri'a domin taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki.
Zaharaddini Sani kenan matashi a NNPP ƙaramar hukumar birni. Ita ma dai kallabi tsakanin rauna Rukayya Zubairu ta shigo da kira ga matan jihar Kano wajen yin farin dango a ranar 11 ga wannan wata tare da mara baya ga jam'iyyar NNPP.
Iyayenmu maza da mata, da Allah ranar zaɓe a fito a kaɗawa jam'iyyarmu a zaɓi Abba Kabir Yusuf.
Ga misali, akan yi zaɓe bisa nagartar ɗan takara da wala Allah za a ce yayi kaza ko kuma an yi da shi. Me za ki faɗa game da nagartar shi Abba Kabir Yusuf?
Shi dai mutum ne mai son al'umma da son kyautata wa mutane a rayuwarsa. Kuma insha Allahu idan har Allah ya bamu wannan kujera, muna sa ran insha Allahu, dan nema muke gurin Allah. Insha Allahu Abba Kabir Yusuf zai kyautata wa mutane, akwai kamar makarantu, asibitoci da abubuwa dai na rayuwa. Insha Allahu a bamu goyon baya da haɗin kai kamar yadda suke ta ƙoƙari, mu ma muna nan muna ta ƙoƙari. To kuma dai ba abin da zan ce dai, ni dai ina so iyayena mata, dan Allah dan Annabi, in sun ba ku abu ku karɓa, amma ku zaɓi cancanta.
Rukayya Zubairu kenan matashiya a jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Honorable Ali Rabi'u Ali Dadi, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dala, jiyo shi muka yi na wasu jawabai yayin wani taron masu ruwa da tsaki a wannan yanki.
Na godiya bisa wannan karamawa da ita uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha ta yi min, wato aka bani wannan shaida ta cewar an tabbatar da ni a matsayin ɗan takarar majalisar jiha. Tutar jam'iyya ta PRP nasara mai alamar ɗan mabudi. To sakona ga al'ummar jihar Kano da kuma ƙasa ta Dala shine, to fa lokaci yayi da ya kamata a rama kura aniyarta, domin PRP ta Najeriya ce kuma ta Kano kuma ta Dala. Malam Aminu Kano ya yi mana duk abin da ya kamata ya mana, yau ga jikansa magajin malam. Ina da buƙatar a yi mana sakayya do Allah do Annabi. Idan ma har jam'iyya ake, wato na tabbata jam'iyyar PRP ba ta yi wa Kanawa laifi ba, ta gina an rusa. To don Allah yanzu gani na zo, wasu sun ce ba a san inda amala aje kullum ba, to ni na sani kuma na ɗauko gashi na taho da shi, zamu buɗe al'umma daga cikin halin da suke ciki. Saboda haka lokaci ya zo, gwagwarmaya yanzu aka fara ta, insha Allah yanda malam ya ajiye zan dora daga.
Honorable Ali Rabiu Ali Dadi kenan ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Dala na jam'iyyar PRP. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, amma gabanin nan bari mu leƙa jam'iyyar ADC mai musabaha da muka jiyo mataimakin ɗan takarar gwamna na wannan jam'iyya Dr. Aminu Abdulrahman na kira ga al'umma wajen yin zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.
Jihar Kano jiha ce ta addinin Musulunci, ta gino addinin Musulunci shekaru aru-aru. To saboda haka bin doka da oda shine babban mahalukin da zai karewa ma jihar Kano mutuncinta da martabarta. Kuma muna fata malamanmu da shugabanninmu, musamman sarakuna, za su yi ƙoƙari su wa mutane huɗuba da su san cewa su karewa Kano darajanta da martabarta ta wannan hanya. Alasa wannan zaɓen da ranar Asabar ku tsaya tsayin daka ku tabbatar doka da oda ta aiki kuma kowa ya yi abu cikin lumana.
Dr. Aminu Abdulrahman kenan na jam'iyyar ADC, shi ma dai Samir bin Salis ya shigo da fayyace nagartar Malam Ibrahim Khalil a batun takarar kujerar gwamnan Kano.
Saboda nagartarsa da cancantarsa, an ce ka zaɓi shugaba wanda yake al'amin, wanda yake amintacce, wanda yake da ilimi, wanda kuma ya iya zamantakewa ga al'umma. Malam Ibrahim Khalil iya matsayin mukaminsa da ya riƙe a jihar Kano da ma arewacin Najeriya ga baki ɗaya, ya zauna da kowane ɗan wani waje lafiya da kwanciyar hankali. To wannan shi yake gwada cewa Malam Ibrahim Khalil idan har ya zama gwamnan jihar Kano, shine zai yi wa ɗan jam'iyyar PDP adalci, yi wa ɗan jam'iyyar NNPP adalci, yi wa ɗan jam'iyyar APC adalci.
To sai dai Samir bin Salis na faɗin hakan ne a gabar da ɗan na Audu gidan shanu ke tallata ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC.
Ku fito ku duba cancanta, ku duba mutum mai nagarta, ku duba mutum mai kima wanda ya san me yake. Jam'iyyar APC a jihar Kano ita ce mafita. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, mutum dattijo mai taimakon al'umma, al'ummar jihar Kano musamman 'yan wayancan 'yan jam'iyyar NNPP. Muna son mu tabbatar muku billahi azim matsawar kuka sake kuka zaɓi wani ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba a jihar Kano, sai kun fi kowa jin jiki sakamakon ku kuka fito kuka zaɓe shi. Muna son mu tabbatar duk wanda ya san cancanta, ya san nagarta, ya duba nagarta, ya duba mutum mai da'a, mai ilimi, wanda yake taimakon al'umma, zai tafi da kowa. Jama'a za a samu aikin yi, zai bunƙasa harkar kasuwanci, harkar lafiya, harkar ilimi. Muna son mu Tabbatar muku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mafita a jihar Kano.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da muka jomi ko mai gidan kallo na wani karatun siyasa dangane da wakilcin yankin a zauren majalisar ƙasa.
Dan majalisa dan ba ƙara wannan muka ga yaran nan kar su yadda su zaɓi ɗan majalisar nan, suka je suka zaɓi ɗan majalisar nan ɗan ba ƙara, wato wata ƙungiya ta wajen mutum uku wata ake kira mai kwando ne, mai kayan miya ne ko mai wacece, muka ce kar su zaɓa. To gashi sun zo sun zaɓan mana, sun kada Alhaji Naziru, ya zo ya hau mulkin nan shekara 4, gashi yanzu har saukarsa ta zo saura wata 2 da 'yan kwanaki ya sauka, bai taɓa zuwa ya yi wa wani mutane aiki ko daidai da na kwana ɗaya ba, ko wani taimako ko wani abu da izo yi a cikin shekar maɗaki. In yayi kuma izo i faɗa mana abin da yi. Ƙasar dagaci 35 ɗin nan muna da tabbacin cewa babu wani abu da yi. Muna jan hankalin iyayen yara dan Allah da su fito lalle su ja wa 'ya'yansu hankalin da cewa wannan jam'iyya tamu ta APC ita ce jam'iyya, ba wannan wacce take ta wasu mutane guda uku take ansa sunanta ba. Wannan jam'iyya ta APC ita ce za ta kai mu ga tudun mun tsira. Kuma iyaye dan Allah dan Annabi, maza da mata, dan Allah iyayenmu a fito wajen wannan zaɓe a yi dafifi a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da kuma ɗan majalisar mu Sagiru Abdulkadir Fanshekara. Saboda haka Allah ka ba mu rinjaye akan waɗannan mutane, kar ku yadda ku sake zaɓen wannan jam'iyyar ta mutum uku.
Miko mai gidan kallo kenan ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.